Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gana na sake dawowa, ni ne da almajirin naku ɗan gatar rafani kun fa yakunu Kadimun Rauhan. Wato gabawan Allah almajiri wanda aka kawo masa wato kukan fannin siyasa. Wato duk wanda ya kawo maka kuka akan neman matsayi na fannin siyasa, wato wannan abu ne wanda ake yin shi fannin siyasa. In aka ce za a tashi takara, jama'a ne za su zaɓi mutum. To in Allah ya so yarda a jarraba wannan aiki, in Allah ya so yarda za a gode ma Allah, za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wato aikin yanda yake shine, ana samun ruwan kogi. In ka samu ruwan kogi, za ka samu yashin wani kogin. In ka ɗebi ruwan kogi a nan, to yashin da za ka ɗibo ba za ka ɗebi wato na wannan kogin ba. Na'am, in ka samo su za ka zo ka gida ka baza wannan yashin. In ka baza wannan yashin a gabanka, za ka rubuta wa'azin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli ramir yatina min kulli fajjin amiqin. Sosai aka rubuta kafa 7 a wannan wato a wannan ƙasar na kogin nan, yashin kogin kenan. In ka rubuta kafa 7, amma ana so in za a yi rubutun san samu ya zama akan farin kyalle. In ku ba a samu farin kyalle ba, to ba komai, za a iya yi koda akan wani abu ne daban, amma dai kar ya zama ba wato fannin zani ko yadi ba. Ana buƙatar a yi ne akan abu mai ɗan laushi haka. To in ka rubuta kafa 7 ɗin nan, za ka samu turmi wanda ake daka, imma babba imma ƙarami, ko wanda ake surfe ko wanda ake sussuka. Za ka ajiye shi, sai ka zauna a kai, sai ka fuskanci wannan yashin. Wato ana yin aiki ne na wa'azin fil nasi bil hajji, wurdin da ake kenan. Wurdin da ake wa'azin ake wurdinta, ana yin ta adadin 11,000. Ba lalle sai an haɗa a rana ɗaya ba, ba a lalle a cewa sai an haɗa a rana ɗaya. A'a, yau ka yi gobe ka yi, yau ka yi gobe ka yi, har ka samu ka haɗa. Ba da a buƙatan a tsallake rana ba a yi ba in an fara. Ko da kwana 30 zai yi, to ba a buƙatan a tsallake rana ba a yi ba. To kana wurdin wannan ruwan kuma, wannan ruwan akwai gari na lubban zakar. Lubban zakar za ka siyo, sai a niƙe shi. In kuma an same shi a niƙe, sai a zuba a cikin wannan ruwan. Kana yi za ka rinƙa ɗiban ruwan nan kana yayyafawa akan wannan rubutun, amma kuma ana rufe rubutun, ana rufe wannan rubutun, amma akan abin da ka rufe ɗin akai za ka rinƙa yayyafa wannan ruwan. Kana yi kana yayyafawa, kana kiran sunan wannan bawan Allah, kana faɗan buƙatun. To wallahi in Allah ya so yarda, in Allah ya yarda, ko da matakin shugaban ƙasa ya nema, wallahi in Allah ya yarda sai ya samu wannan matsayin. In Allah ya yarda sai ya samu wannan matsayin. Don Allah ‘yan uwa a samu a jarraba wannan aiki. Idan dai mutum ya zo maka da kukan matsayin, kamar misali a ce gwamna yake nema, to abin da za a yi sadaka da shi, ko ba a samu ba, in an kammala aikin ana yin sadaka da bijimi. Wato ana samun namijin shanu kenan, namiji ake samu, sai a yanka a yi sadaka ran da aka kammala wannan aiki. Wannan yashin kuma in ka kammala, za ka tattare yashin ka kulle a cikin farin yadi. Ko da ba a farin yadi kai aikin ba, dole a nemi farin yadi a kulle shi a ciki. A ce duk inda zai je shi, tun da mutum ne mai zirga-zirga a mota, Ya zama yana tare da shi, ko da ba a mota ba, ko a ina ne, ya zama yana tare da shi. Ba sai lallai yana aljihun shi ba, ya zama dai yana kusa da shi sosai wannan yashin duk inda zai je. To in Allah ya so yarda, mutanen da za su tashi, in Allah ya so yarda, in sun ka adadin yashin nan, in Allah ya so yarda, sai shi za a zaɓa, ba za a zaɓo wancan mutanen ba in Allah ya so yarda. In Allah ya so yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Idan kuma wanda ya zo shi gurinka neman matsayin in bai kai matakin gwamna ba, to dai ba a buƙatar a yanka abin sadaka ƙarami, misali kamar mai ƙafa biyu. In kuma za a yanka abin sadaka mai ƙafa biyu, ana buƙatar su kai guda bakwai. Ƙa'idar aikin kenan. Ko kuma a yanka tunkiya ko rago. Sosai ba a sadakan da bunsuru, aikin ba a yi da bunsuru, amma ana iya yanka akuya sosai, ana iya sadakar da akuya, amma ba a yi da bunsuru. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, ma'ana taure kenan. To in Allah ya so yarda, wallahi duk wanda ya jarraba wannan aiki zai gode ma Allah. Allah ya datar da mu. Kadimin Rauhan, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon aikatawa, amin.